أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أنا مسلمي, za mu ci gaba da wannan karatu inda malam ya aje insha Allahu. Wancan karatu an yi mana karatu akan cewa duk wanda ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to wannan musulmi na ittifakan, ana aurayya da shi, yana ba da sallah, ana cin yankansa, yana gado, ana gadonsa, ana ruhe shi makabartan musulmi. An yi cikakken bayani akan wannan. An koro bayani abin da ya zo cikin Sharhil Kubra na Imamu Sunusi, sai lokaci yanzu za mu tashi inda malam ya ce sun maƙala. Sannan malam ya ce falaisa lana an nusi azzanna bi imani ahadin minal muslimina. Falaisa lana, ba shi halatta gare mu, an nusi azzanna, mai mugun zato, bi imani ahadin, da imanin ɗaya duk, minal musulmi na cikin musulmi, amiyan kana aw gairahu, mutumin nan jahili na ko ba jahili ba. An ce ami wanda bai san Allah da dalilan da malaman mutakallimi na suka kafa. Mutum ko malami na ko jahili na, matuƙar ya yarda da ba abin bauta da cincinta sai Allah, hakika na Muhammadu manzon Allah na, to haramun na ka muna na zato ga imaninsa ka ce ba musulmi na ba. Izil ma'arifatu mahallu alqalb, don ita ma'arifa, sanin Allah, mahallinta ga zuciya yake. Mutum ya zama cikakken masanin Allah, wani haske na da Allah ka watsa mutum ga zuciya ta ya fahimce shi. Allahumma, shi ya ce sai dai illa an yazhar ala lisanin mur'in ma yadullu ala ma kamuna fi damirihi min al-aqaid al-fasida, sai dai in ya bayyana ala lisanin mur'in, ga harshen wani mutum, ma yadullu, abin da ka gudun, alama kamuna, abin da ya ɓoye, fi damirihi, cikin zuciya ta, min al-aqaid al-fasida, na aƙida ɓatatta, aka ga yana hurta maganganun da sun saba ma kalmar la ilaha illallah, ko kuma yana yin aikin da ya saba ma faɗin la ilaha illallah, to wannan falwajibu, ko nan tun da dai ya riga ya kalmar nan ta shahada, abin da an wajibi hina izin, lokacin nan, ba a farma a yi ta zagi ana kafirta shi ba. Abinda an wajibi an ya tallaɗafa fi ta'alimihi, a tausasa wurin sanar da shi, a ce wannan kalmar da ka faɗa tana da haɗari fa, ma'ananta fa yana kusan fitar da mutum musulunci, ana lurar da shi. Wa mu'adatihi, tunda ya nuna abubuwan da sun ka nuna fasiki na, to in ma za a yi ƙiyayya da shi, to a yi ƙiyayyar da shi da taushi, bima amkana, da abin da zai samu. Intaha, wannan magana ta tuƙe mulakasan, an ciro ta abin tacewa, bihtisarin, a kuma taƙaice. Ma'anar maganar, mutum in yana musulmi sai ya zamanto yana wasu abubuwan da zahirinsu yana nuna ma kauce ma shari'a kai tsaye, to a yi mai nasiha cikin sauƙi kuma a ƙaurace mai cikin hikima. In baya karɓar nasiha, ba haɗa za a yi da shi ba. Fa in qulta hadha an-nazaru allazi yajibu ala al-mukallifina fi qawli man yaqulu bi wujubihi, hal huwa ala tariqil ammati aw ala tariqil mutakallimin? Shehu Usmanu ya ce idan ka ce kamar kila ka tambaye shi, hazan nazaru, shin wannan tunane, allazi, wannan, yajibu, wanda ka wajaba, alal mukallifina, bisa ga mukallafai wanda abbaligi mai hankali, fi qawli man yaqulu, ga zancen masu faɗa, bi wujubihi, da wajabcinsa, hal huwa ala ɗariƙil ammati, shin wannan hanya ce da ta zama wajibi ga gama garin mutane, Aw ala ɗariƙil mutakallimina, ko wajibi ne kawai bisa ga mahangar mutakallimina, malaman da suka shimfiɗa a ilimi na tauhidi wanga na zahiri wanda aka cewa sanin Allah da sifofinsa waɗanda suka abin da ya wajaba gare shi da abin da ya koru gare shi da abin da yake ya halatta. Tunda an faɗi cewa sanin Allah kala uku, kala biyu ne: akwai sani na ijimali, akwai sani na tafsili. Sani na ijimali shine ka san dukkanin kamala ga Allah ɗaya take, duk nakasa ta koru ga Allah. To abin da a tafsili bayyana filla filla wanda malaman ulumul kalami suka shimfiɗa cewa a alwujudu wal qidamu har zuwa ƙarshe, cewa abu kaza abu dole na akwai Allah, dole na Allah wanzaje na, dole na Allah ya sa a dukkan halitta, sifofin da suka faɗa da kishiyoyin wannan. To shin wajibi na kowa da kowa sai ya san haka hike cikakken musulmi, ko a'a ya ɗaya ishe shi da zarar ya riga ya yarda da Allah, duk kamala ta Allah ta, duk da kasa ta koru ga Allah, ko da bai iya jeranta waɗanga siffofi kamar da an ka faɗe su? Kultu, shi Usman ya ce fal wajibu, abin da an wajibi, annahu ala tariqil ammati la ala tariqil mutakallimin. Wannan yana bisa ga hanya ta amawa ba bisa ga hanya ta mutakallimina ba. Wato a ɗauki cewa duk wanda ya imani da Allah, don da imani da Allah yana nan musulmin shi, ko da bai iya jeranta kamar yadda malaman tauhidi sun ka tsara. Ƙala Shehu Sanusi, Shehu Sanusi ya faɗa fi Nuru Sa'adati, cikin littafinsa da ya kira Nuru Sa'adati, yushtaradu ma'arifatun nazari ala ɗariƙil mutakallimina. Yace eh, sharaɗi ne a yi tunani a cikin sha'anin Allah. To an sharɗanta cewa za a yi shi bisa ga tafarkin malaman tauhidi abin da sun ka aza shi. Da Alkur'ani ma ya nuna cewa ku yi tunani a cikin ayoyin Allah, ba ku yi tunani a cikin zatin Allah ba. To dukkanin abin da mutakallimi na malaman tauhidi suka faɗa sun aza shi ne bisa ga dubawa da nazarin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yanzu misali da suka cewa a samuwa wajibata ga Allah. Yanzu in ka duba ai dole ka tabbata akwai shi, don ganin halitta kai ga ka misali ka tabbatar da cewa ba kai kai kanka ba, ba uwayenka suka yi ka ba, ba gwamnatin jiha ku ta samar da kai ba, kuma ga ka kana ƙarami, ka girma, ka tsufa, ka zama wani abu, wata rana ka rasu, kana ganin abubuwa na tafiya haka. To yadda addini ka tafiya haka bisa ga tsari a alam gaba ɗaya, hankali bai ɗauka cewa babu wani mai yin shi. To wannan kaga in ka duba sun aza shi bisa ga nazari na ayoyin Allah. To shi na Imamu Sanusi ya ce lalle sharaɗi na in za ka tunani cikin zatin Allah, ka yi tunani bisa ga sharaɗin abin da malaman tauhidi suka shimfiɗa, don ya zama kamar science na haka cewa aiki bai yin kai ne. Yanzu in ka zo ka aje wani abu kamar littafin nan, yanzu ka aje shi ka ɗan fita kaɗan, ko da ka taho an ɗauke shi, sai ka ce mana da Allah ba gara min littafi na ba, sai mu ce a wallahi mun ga littafin na ya tashi ya tafi ya tafi. Haka hankali bai ɗauka wagga magana, sai ka ce ya za a yi abu yi kai ne? To da wannan kaka gano cewa lallen aiki bai yin kai ne. To saboda haka ta huskar tunani abin da mutakallimi na sun ka aza bisa gare aka nazari ga abin da ya shahi janibin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma tunanin ya zamanto bai saba ma ka'ida ta shari'a ba. Wa fi sharhil Kawkabi lissuyudi, a cikin sharhin Kaukabu na Imamu Suyuti an ce wa qad kana Shehu Diyauddin Alƙarni, Shehu Diyauddin Alƙarni lahu lihiyatun ɗawila, yana da wani geme dogo ila mai gemun nasa har ya kawo ga dugadugansa. Fai zara kiba, in ya hau abin hawansa, ta tafarraƙu firkatai, wato sai firkatai sai ya rabu kashi biyu, gemin sashe Ya hau ge kamar daidai kafa kenan, wannan ya zuro wagga kafar dama, wannan ya zuro gehen wagga kafa ta dama. Fa kullu man ra'ahu min al-awami, duk wanda ya gan shi cikin amma mutane, ya kulu sai ya ce subhanal khaliq, sarki ya tabbata ma Allah mai cika halitta, mamaki mutum da ge mai tsawon kafa te. Fa yaqulu, shi kuma wannan malamin sai ya ce ashhadu annal awama mu'minuna, na tabbata lalle amawa masu imani na. Wato kenan jahilin da bai iya kafa dalili na sanin Allah, tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da dukkanin sharuɗan da aka sharɗanta na tauhidi, wannan malami abin koyi ya ce lalle musulmi na masu imani. Ya mi dalilin shi ce bin nazari, in an kai tunani, li'annahum yastadilluna bis sun'ati ala sani, sun kafa dalilin aiki ga wanda ya yi shi, sun kalli wani ikon Allah suka ce kai mamaki, Allah da iko yake ya yi irin wannan halitta, ya tsawaita gemun tsawon kafarsa. To wannan ya nuna ashe duk wanda zai tunanin yi gaba ɗaya ayyuka na Allah na ya tabbata Allah shine fa'alu lima yuridu, to ko da bai iya kawo dala'il, yana nan cikakken musulmi, cikakken mai imani, kowane irin matsayi yana iya samu ga Allah matuƙar yana nan yana ayyukansa da Allah ya farlanta masa. Intaha bayanu ɗariƙi sunnatul muhammadiyya fi babil imani. To shi ɗan Fodiyo ya ce to a taƙaice bayani wanda hanya ta sunnar Manzon Allah take bisa garai a cikin babin imani ya tuke min jihati usulihi, ta jihar usul, wato yadda aka shimfiɗa shi, la min jihati furu'ihi, ba bayani akan gehen rehunsa ba, asulinsa dai ga yadda abin yake, sai in wani abu ya shigo daga baya. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bijahihi indaka. To sai Shehu ya ci gaba da bayani ya ce albida'u fil imani. Yanzu an yi muna foundation, an faɗi haƙiƙa ne abin da imani da kuma sharuɗansa da yadda za a tunani da abin da kulafa'ur rashiduna da malamai shiryayyu suke bisa gare shi. Yanzu za a faɗi bidi'o'i a cikin babin imani, wato babin tauhidi, bidi'o'in da mutane suke yi a cikinsa. Shina ya ce wa amma ma a hadasa nasu fi hazal babin lazi huwa babul imani, amma abin da mutane suka kago a cikin wannan babe wanda yake shine babe na imani, min albida'i shaidaniyati, na bid'a wadda bin hanyar shaidanta. Shehu ya ce famin zalika, yana daga cikin bid'o'in nan at-ta'assubu fi dini, ta'assubanci a cikin addini. Wa huwa, shi ta'assubanci, bid'atun muharramatun ijma'an, bid'a ta haramtatta bisa ga ijma'. Abinda at ta'assubanci, dariƙarka ko aƙidarka ko matafiyarka, ka ce duk wanda bai yin ƙungiyarka kahirina, ko duk wanda bai yin ƙungiyarka ɗan bid'a na, ko duk wanda bai yin ɗariƙarka bid'i na. To wannan shi ta'assubanci, ka ce naka shi ɗai an na ƙwarai, na kowa ba daidai yake ba. To yin haka, shi Usmanu ya ce bid'a ta haramtatta bisa ga ijma'in dukkanin malaman sunna, babu saɓani cikinsa. Don Allah da aiko annabi ya aiko da musulunci, musuluncin nan kuma annabi ya zo da shi, sahabbai suka karɓe shi da fahimta mai yawa, suna aiki kowanensu Allah ya yalwata shi, wannan ya yi fahimta kaza, wannan ya yi kaza. Kamar da aka karanta mana kwanaki, Imamu Maliku, wani amirul muminin Haruna Rashid ya ce yana son ya sa doka duk musulmi su zanka shari'a da littafin Muwaɗɗa Malik gaba ɗaya. Imam Malik ya ce a'a, ka bari sahabbai sun watsu a cikin duniya, sun karantar da ilmomi, ba za a dunkule mutane bisa ga abu ɗaya ba. Saboda haka dukkanin fahimtar sahabbai daidai take, kuma abin da tabi'ai suka gada hannunsu daidai na. Saboda haka a bari mutane su ta bisa ga fahimtar da suka gada ga malamansu. Akan haka ne har ƙira'a ta Alkur'ani, wanda Da ni da kai ba mu da saɓanin cewa Alƙur'ani ba a canja ko aya guda ciki ko harafi guda cikin shi ba, don Allah ya tsare shi bai canjuwa. To ko Ƙur'ani shina da riwayoyi aƙalla sahihai guda bakwai. To ba ka cewa riwaya guda kacal ita ɗaya a ta ƙwarai, duk sauran riwayoyin nan ba daidai suke, kuma tare da wurin lafazin karanta sun ma ba gudana ba. Saboda haka ta'assubanci shine ka nuna cewa abin da hake bisa gare kai kaɗai shi ɗaya a daidai, duk abin da ya sa'a ma ra'ayinka haramun na. To wannan abin haramun na ijma'an, kuma yana jawo tashin hankali na rusa abin da an ka gina musulmi bisa gare shi. Allah ya mana kariya. Wa min zalika idkalul awami fi shubuhatil jidali. Yana daga cikin bid'o'in da mutane sun ka kago a cikin babin tauhidi, shigo da amawa jahilai a cikin shubuha ta jayayya na babin tauhidi. Shi ma bid'a ta haramtatta ijma'an, domin ba wani ilimi ba kowa zai fahimce shi ba, sai kana da foundation. Tauhidi abu na wanda hankali ka ɗauka, ilimi mai zurfi ko kimiyya da fasaha wagga ta zahiri, ba hankalin ba kowa ka iya karanta science ba ya zama injiniya. To haka nan ilimi na tauhidi ba kowa zai zurfi a cikinsa. Akwai wata mace mai raunin hankali, wani abu ya faru sai ana son ta ba da shaida. Aka kawo ta wurin manzo Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce mata, ke imani da Allah? Ta ce eh. Sai tambaye ta ina Allah yake, sai ta nuna sama, ta ce ta yarda da Allah Ubangijin sama. Shikenan Annabi ya ce ku ƙyale ta, wannan musulma ce, saboda tana da raunin imani. In an ka nuna mata cewa ba sama yake ba, to babu wani bayani da za a mata ta gano, don ta dubi mahalli mahi ɗaukaka gaba ɗaya shine sama ta yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka baki abin da ta iya fahimta kenan, sai an ka barta bakin nan. Saboda haka imanin ta yana nan sahihi. Don haka shigar da shubha, wani rikici na addini wanda ba a saurin ɗago shi sai mutumin da iliminsa ya zurfi, to amawa a dinga yi musu wannan karatu bai halatta ba, haramun na. In ka duba waɗannan littafai da muka isko bayan Allah magabata, da yaro ya sauka Alkur'ani a karanta mai a ka'idar tauhidi, a karanta mai su Ahadari a nan dai ɓangaren mu, sannan a ci gaba da karanta mishi wasu littafai kaɗan kaɗan har yana zuwa ya kai. Kaga in ka duba waɗannan littafai dukansu har ƙarshe babu saɓani ciki. Cikin ƙawa'idi ko Ahalari ba ka samun cewa ƙaulani ko taraddudi da sauransu, sai ka ƙara karatu can gaba sai ka iska mai littafai a ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, a kawo hukunci da yawa. Saboda mi? Yanzu ka san hukunce hukunce tun farko, a nan kuma ka yi hankalin da za ka iya sanin fahimtar mallamai da yawa. To saboda haka zurfafa tauhidi ga ƙananun yara masu ƙarancin ilimi da manya masu raunin hankali haramun na ijma'an, don yana dakusa basirarsu kuma ba su fahimtar abin da aka son a gane. Wa min zalika ifsadu aqaidil muslimina wa huwa bid'atun muharramatun aidan ijma'an. Yana daga cikin abin da mutane suka kago shi na babin bid'a, na babin imani, daga cikin haramtattun bid'o'i, ɓata aƙidan musulmi. Kaga mutum musulmi mai karanta Ƙur'ani, ya yi salloli biyar, ya ba da zakka, ya yi hajji, yana karanta Alƙur'ani, yana dubin gabas, kuma ka ci aƙidar da yake bisa gare ta haramun ta, tare da kuma abinda duk hikai yana da wata madogara ta hadisi ko Ƙur'ani, wanda kai kana ganin wannan madogara hadisin bai inganta ba, shi kuma yana gani na ya inganta. To ka ɓata aƙida ta saboda wannan, shi ma haramun na ijma'a. Wa min zalikal khawdu fi ma la yuftaqaru ilaihi min gawamidil mutafallisina wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yana daga ciki, wato daga cikin bid'o'i a cikin imani, kutsawa cikin abin da babu buƙata Gare shi na zurfafawan malamai masu falsafa, shi ma bid'a ta haramtatta ijma'an. Malamai masu falsafa su ne kamar su ne aka cima philosophers, masu irin tunanin nan na philosophers. To a ce musulminsu sai su kawo wani mataki su ce a dinga tunanin Allah da irin sifa kaza, to a zurfafa cikin wannan wanda baya da wata fa'ida, shi ma haramun na ijma'a. Ta saboda haka fa bi itibari hazihil bidai, in an lura da waɗanga bid'o'i na ta'assubanci ga addini da kawo shubha da kuma ɓata aƙidan musulmi da zurfafa cikin maganganun philosophers na sha'anin addini, na sha'anin aƙida, ya ce to da idan an lura da wannan shine wasu malamai shina ce fa bi itibari hazihil bida'i zamma man zamma ilmul kalami. Duba da wannan shi yasa wasu malamai suka zargi ilmul kalami, suka ce malaman da suka rubuta littafai na ilmul kalami, wato ilimin tauhidi na zahiri, suka ce wannan ilimi sun zarge shi saboda an zurfafa, an sa abubuwa masu wahala, masu wuyar riƙawa. Kala Shehu Sunusi, Shehu Sunusi ya faɗa cikin sharhil Qasidatul Jazairiyya, hakiyan yana mai hikayo kalamar Taftazani, yayo hikayar maganar malamin da ake ce masa Taftazani, ya ce kullu ma nuqila an salafi min ad-da'ani, duk abin da an ka cirato daga salaf na cewa sun yi suka ga ilmul kalami, inna ma huwa lil muta'assibi fi dini, kawai masu ta'assubanci na ga addini. Wannan ilmul kalami din malamai ne cikin salaf suka kago shi. To wasu waɗanda ba su sun ka fara kago shi ba sai sun kai ta'assubanci, sun ka ce su wannan ka'ida ba su yadda da ita ba. Har suna cewa wai wani ya fitar da hujjoji na cewa lallai akwai Allah. In ka dubi wanda ya sama da ƙasa ya samar da halitta akwai Allah, wanda ya kawo dalili na ce akwai Allah har kusan 100 da wani abu. Sai wani malami ya ce mai kai yanzu saboda dai kana tsananin shakka ga sha'anin Allah har kaka kafa dalili na cewa akwai Allah har dalili 100 da wani abu. To wannan in ka duba ya zama ta'assubanci kawai. Ba shi halatta wani da ya yi nazari ya kawo dalili, kuma dalilin ga ya dace da hankali, ya dace da naƙali, saboda haka ba a sukarsa. Shi ma sukar ilmul kalami yana daga cikin ta'assubanci ga addini. Wal qasir an tasiril yaqin, kuma ya zan taƙaita ga barin tabbatar da yaqini. Wal qasid, abin da an manufa, ila ifsadi aqaidil muslimina, zuwa ga son ɓata aƙidar musulmi, wal ka'idu da kutsawa fi ma la yuftakaru ilaihi, ga abin da ba a buƙata gare shi, min gawamidil mutafallisina, na zurfin abin da philosophers suka yi. Wa illa, in ba haka ba, fa kaifa yut'anu ma huwa aslul wajibati wa asasu shari'ati. In dai ba dubin a yadda ka'ida ta masu falsafa da kuma ka'idar mutane masu wuce wuri, in ba dubin wannan ba, menene abin faɗa ga ilmul kalami, tun da an gina shi bisa ga abin da asalin wajibi da asasi, foundation na shari'a? Saboda haka ilmul kalami dai ilimi na sahihi wanda yake da shi na aka sanin Allah. Don haka ilimin tauhidi na ilimi na muhimmi, kuma ba a sukarsa, illa bancin abin da ya shigo na baya-baya wanda mutane suka bi hanyar filosofi sun ka kama sa wasu shubuhohi masu zurfi masu buga hankali akan sha'anin tauhidi, wanda kuma babu buƙata, Allah ba sai an irin wannan nazari aka saninsa ba. Qala Shehu Sanusi aidan, kuma har yanzu da Shehu Sanusi ya faɗa a cikin Umdatu, wato Sharhul Kubra, sharhin Kubra wa shi hadisa littahina na tauhidi, to sharhinsa ya ce alwahamu yulabisul aqla fi ma'kazihi. Yace in ka duba alwahami, batun zuci, koyaushe yana garwayuwa da hankali ga abin da zai karɓo na tunani a cikin ilimin tauhidi. Shi ko wal baɗilu yushakilul haqqa, kaga Ɓanna, wato baɗili ɓatacce, shi kuma yana kama da gaskiya fi mabahisihi, ga bahasinsa. Yadda za ka aza sanin gaskiya, haka nan ita ma ƙarya ake bahasinta, sai an tace an yi tunani aka ganewa. Saboda haka wali zahaza, don wannan ne kana ahlul haƙƙi, malamai na gaskiya suka kasance fi gayatil ƙillati, suna cikin gaya ga karamci, wato masana wannan fanni sun zama kaɗan. Waman bai an yaku da fi ma ya zado ala daruri min hazal ilmi illa afradun min al askiyai. Waton cirato abin da mutane suke kutsawa a cikinsa, abin da ya wuce daga daruri, wato laruri abin da a dole kawai ka sani. To duk abin da ya wuce daga cikin wannan min hazal ilmi illa afradun min al askiya'i, babu wanda za su sanin wannan sai wasu ɗaiɗaiku daga cikin tatattun masana Allah. To masu wannan ilimi sun zama kaɗan na, kuma masu wannan fahimta tsirarra wadda asalimiya su masu zama kaɗan na. Saboda haka suka yi wannan rubutu na ilmul kalami, kuma ya zama karɓaɓɓe, ba abin suka ba ne, don sanin Allah na da cikakken dalili. To su Shehu Usmanu bayan ya kawo hujjoji na malamai, shi kuma sai ya faɗi matsayarsa a cikin wannan magana. Yace kultu, nace wa amma man madaha ilmul kalami, wanda suka yabi ilmul kalami, suka fa inna ma madahu bi itibarin aka, sun yabe shi ne kawai da wani dubi na daban. Wa huwa shine tahqiqu ilmin tauhidi, don tabbatar da ilimin tauhidi, wa saunuhu, da kuma tsaronsa, wa kashful haqa'iqi, da neman sanin haƙiƙa, wa ma'rifatiha, da kuma sanin ma'arifa, sanin Allah, ala ma hiya alaihi li arbabil basairi, daidai bisa ga abin da masu lura suke bisa gare shi, ma'a salamati min tilkal bida'il maskurati anifan, tare da fita a cikin waɗanga bid'o'i da an ka faɗa yanzu yanzun nan na zurfafawa a cikin sha'anin addini. Saboda haka ya ce wanda sun ga ilmul kalami daidai yake, sun yi tunanin cewa tunda an gina ya bisa ga ilimin tauhidi, ko manufar haddasa wannan ilimi don tsaron tunani, a tsaya bisa ga mahallin da ya halatta a tuna Allah a cikinsa. Saboda haka walhasil, abin da an matabbaci, min haza, daga cikin wannan, anna ilmal kalami mazmumun bi itibari wajihin. Ilmul kalami in an duba wani ɓangare abin zargi na, saboda akwai zurfafawa a ciki, akwai kafa ka'idodin da suke hankali ɗaya na an kai tunani an ka kawa su, galiban ba wani asali suke da shi ba a cikin shari'a. Wa mahamudun bi itibari waje, ya an dubi wani wajahi kuma abu na mai kyau, saboda ana gano Allah da shi ana.